Magana mai aiki kuma mai gayyata ni ya bayyana. A Kaduna da kewaye sun ce aiki ka ne mana. Mu da kai hanta da jini kanmu ba a raba mana.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon shiri mai suna Uba Sani Alheri Ne. Shirin da ke kawo muku irin aikace-aikace da mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, ke gudanarwa a karamar hukumar Kajuru da ma kare muradun gwamnatin ta Sanata Uba Sani da ma aikace-aikacen shugaban karamar hukumar Kajuru, Mr. Dauda Madaki. Shirin da ke zuwa muku a duk ranakun Asabar na kowace mako da kuma ranar Lahadi. Mai girma shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki, shine ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Sunana Usman Ibrahim Mahuta, jagoran gabatar da shirin, nake cewa a dakace mu.
Kuyi maganar Malam Uba Sani, gwamna Uba Sani, ƙarya ta samu mazauni, mudu da ma'auni, mai rini ya tanaji shuni, tsarin ayi har ni ku amsa kiran Malam Uba Sani.
To, a cikin shirin Uba Sani Alheri Ne na wannan mako za ku ji cewa.
Ni ban yi mamaki don Honorable Dauda ya samu mataimakin shugaban ciyamomi na jiha ba, saboda me? Mutum ne wanda aka sani, very committed somebody.
Malam Uba Sani ya kawo mu ne da yaƙinin cewa za mu iya, to insha Allahu ba za mu ba shi kunya ba.
Appointment da shi His Excellency ya yi appointment ne wanda an yi da mata, an yi kuma da matasa.
Uba Sani ya introduce to rural transformation agenda where ba wani local government take karkara da yanzu ba a mata wani key infrastructural project.
A Kaduna kawai Uba Sani dodar.
Madalla. A yau shirin Uba Sani Alheri Ne zai ɗauko sahunsa ne daga rantsar da sabbin masu ba da shawarwari ga shugaban karamar hukumar Kajuru, Honorable Dauda Madaki. A kwanan nan ne dai aka rantsar da ɗaukacin masu ba da shawarwari ga shugabannin ƙananan hukumomin jihar Kaduna 23, inda a yankin Kajuru ma aka zaɓo hazaƙan mutane waɗanda ake kyautata musu zaton cewa za su yi aiki tukuru wajen ciyar da yankin Kajuru da ma jihar Kaduna gaba. Shugaban karamar hukumar Kajurun, Honorable Dauda Madaki, shine jagoranci rantsar da sabbin kansiloli uku da masu ba shawarwari na musamman su 15, inda ya kalubalance su da su ɗauki matsayin da aka ba su a matsayin wata dama na fidda a'i ga rogo ta hanyar yin dukkan abin da ya dace don ci gaban Kajuru da jihar Kaduna baki ɗaya.
Wanda sun samu appointment, ina son ba ku shawara. Wannan appointment yau kuna murna, bayan yanzu fa mutane za su dame ku. A yi haƙuri da jama'a, jama'a ku yi haƙuri da su. Ina so da Allah duk abin da za ku yi ku taimaki wannan local government ta yi girma ya fi inda yake yanzu, ku yi. Don't be surprised wata rana bayan da mun tafi, ɗayan ku da yana cikin nan hall shi ma zai zauna a nan. Komai da sa'a ne. Kar ku yi ma wani bakin jini, ku cooperating da junanku. Don Allah kar ku raina mutane, ku yi biyayya ga gwamnati. Allah ya taimake ku.
Yake kishin al'ummar mu.
Uba Sani farin jakada.
Ga gwamna garkuwan mu.
Uba Sani farin jakada.
Shirin Uba Sani Alheri Ne ya samu zantawa da Mr. John Ezra Soja, shine babban sakataren yada labaran shugaban karamar hukumar Kajuru na musamman, ya kuma yi wa mai girma gwamnan jihar Kaduna da Honorable Dauda Madaki godiya ta musamman bisa wannan dama da aka bashi.
Na farko dai na gode wa Allah, da kuma zan ce wannan mukamin kira ne zuwa ga hidima, kuma shaida ce ta amincewa daga mai girma His Excellency the Executive Governor of Kaduna State and shi kuma Honorable Dauda Madaki. Ina kallon wannan appointment a matsayin dama ta wakilta jama'a da kuma bayar da gudunmuwa wajen inganta mulki ta hanyar tsare-tsare na sadarwa. Ina godiya ta matuka da wannan dama da suka bani, kuma zan kasance mai gaskiya, biyayya ta wajen sauke nauyina. Senator Dr. Uba Sani da Honorable Dauda Madaki suna canza ma'anar shugabanci ta hanyar manufofi da suka shafi rayuwar al'umma. In ka iya ka duba, za ka gan cewa appointment da shi His Excellency ya yi appointment ne wanda an yi da mata, an yi kuma da matasa. Shugaban karaman hukumar Kajuru, the same pattern shi ma ya bi appointment, ya yi appointment, ya yi da matasa. Most of the appointees ma matasa ne da mata, da kuma ward guda 10 na karaman hukumar Kajuru. A nan Kajuru kuma Mun kara mun gan sauki sosai a fannonin tsaro, mutane suna koma gona, mutane suna bacci. Mun kara mun gan kuma cin gaba karkara. Mun gode ma shi His Excellency, hanyoyin da yana yi da kuma da wanda ya yi a nan karamar hukumar Kajuru. Jagorancin shi His Excellency da kuma Honorable Dauda Madaki da kuma haɗin gwiwa nasu ya nuna cikakken jajircewa wajen tabbatar da adalci da cin gaba matakin kasa. So zan ce kokarinsu hanya ne zuwa zaman lafiya da ci gaba na al'umma gabaki ɗaya.
Ga shago kyakkyawan gwamna Uba Sani.
Har ila yau shi ma Saifullahi Adam ɗaya ne daga cikin masu ba da shawara, inda aka ba shi mai ba da shawara akan harkoki da suka shafi aikin gona da samar da abinci mai tarin yawa. Ya kuma yi wa shirin Uba Sani Alheri ne cikakken bayani akan farin cikin da ke ransa.
Ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci har wannan mukami ya tabbata. Kuma ina ƙara gode ma shi Gwamna Uba Sani CON, wanda shi mentor ne a gare mu, shi ya mentoring namu shekara da shekaru har muka kawo wannan lokaci, kuma har Allah ya tabbatar mana da wannan mukami da muke kai a yanzu. Sannan ina godiya ga shi Honorable Dauda Madaki saboda his guidance da shawarwari da yake ba mu kullum da ƙara jaddada yadda za mu yi aikin mu tare don ciyar da jihar Kaduna. Ƙoƙarin da gwamna yake yi a jihar Kaduna gaba ɗaya, ba ma a Kajuru tukuna, a jihar Kaduna gaba ɗaya abu ne na ayaba, saboda kowa ya san yadda ya zo jihar, abubuwan da ya samu a jihar abubuwa ne wanda ba wai ya kowa daɗi ba. Jama'a suna cikin wayansu wani hali na fushi, na rashin samun jituwa da gwamnati. So Malam Uba Sani da zuwan shi shine introducing all inclusive governance, where kowane jiha, local government su san fa su ma fa local government ne da suke jihar Kaduna, saboda amfana da duk wani roman demokaradiyya da ya gangaro, musamman local government da suke karkara. Za mu ba da gudunmawa sosai ta hanyar amfani da wannan mukamin mu, kuma babban gudunmawar da za mu ba da shine na ƙara jaddada ƙudiri na wannan gwamnati ta Malam Uba Sani a Kajuru.
A Kajuru gaskiya ce kuma bi ta kainuwa. Dauda Madaki muke so kuma bi shi ɗan ƙwarai. Nagari muke na kowa, baka zo da yaudara ba.
Ita kuwa kallabi tsakanin rauna Jamila Sirajo ɗaya ce daga cikin masu ba da shawara na musamman akan yaɗa labarai da kuma muhimman dabaru. Ta ce ba za a bar ta a baya ba wajen yi wa jagoranta Sanata Malam Uba Sani da kuma Honorable Dauda Madaki jinjina ta musamman.
Iya abu da zan iya ce maka, zan yi ƙoƙarin koyi da Balarabin gwamna, adalin gwamna, jajirtaccen gwamna, kamar yadda bai zauna ba, ba dare ba rana, ganin ya kawo wa talaka ci gaba. To insha Allahu, da yardan Allah da haɗin kan mutanen ƙaramar hukumar Kajuru da goyon bayan jam'iyyar APC, insha Allahu ba za mu rantsa ba, za mu ci gaba. Dama Dauda Madaki mai yi ne kuma jajirtacce ne, a tsaye yake kullum fafutukan shi ya za a yi ya ga an yi settling matsalolin Kajuru. Allahu za mu iya yin mu, sauran mu bar wa Allah, saboda Excellency Malam Uba Sani ya kawo mu ne da yaƙinin cewa za mu iya. To insha Allahu ba za mu ba shi kunya ba. Sannan muna roƙon ku ƴan uwa da abokan arziki da al'umman ƙaramar hukumar Kajuru da ku bi mu da addu'a, saboda addu'ar ku ita ce za ta ba mu nasara, addu'an ku ne za ta taimake mu. Allah Ubangiji, da shugabannin mu na sama da na ƙasa, Allah ka ba su ikon yi mana adalci, ci gaba da nuna mana daidan su. Allah ka ba su nasara, ka ba su sa'a. Ya Ubangiji, a cikin shugabannin duk wanda ya zo gwamnatin nan na APC, gwamnatin His Excellency Gwamna Malam Uba Sani, ba dan ya taimake su ba, Allah Ubangiji ka cire mana shi, ka tsince mana shi kamar tsakuwa da gaggawa.
Saboda in har zaka duba, da talaka yana cewa ba a yi da shi, ba a yi da shi, amma daga zuwan mai girma gwamna zaka duba ka ga duk wa'inda aka ba appointment ɗin nan, in ka duba zaka ga 'ya'yan talakawa ne. Akasarin a baya ɗan talaka yana ganin bai kai ba ko bai cancanci a bashi wani mukamin da zai taka rawar gani ba. Sai a wannan gwamnatin na Malam Uba Sani, talaka shi ya san ciwon talaka, talaka shi ya san inda zai je ya gano aiki ya zo ya faɗa, saboda ya daɗe yana fuskantar wannan matsalolin.
Koma ɓangaren tsaro, akwai inda a baya ko da security aka daka, wallahi sai ka tafi kana fargaba, amma yanzu da zuwan His Excellency Malam Uba Sani, ƙarfe 1 dare zaka iya bin hanya ba tare da tsoro ko an haɗa ka da motar security ba. In ka koma ɓangaren noma, kiwon lafiya, sauƙaƙa rayuwar talaka,
Ruwa, abinci, masana'antu, aikin yi, makarantu, duka babu inda Excellency Malam
Ba. Sannan a gaya mai Excellency Gwamna Malam Uba Sani a bar mana ma da inda wata takwas din a ƙara mai wata takwas din. Kajuru First ba ƙorafi, mun samu zaman lafiya, mun samu nagartaccen shugaba, mun samu adalin shugaba daga ciyaman har vice, babu inda muke da ƙorafi. A gaya mai Excellency Malam Uba Sani sai ya yi takwas, inda wani takwas din ya ɗora, in ya tashi tafiya ya kawo mana wanda ya yarda da shi ya zo ya ci gaba da wakiltar mu. Nan na ga wasu sun ƙirƙiri jam'iyyar ƙangin bauta, to a gaya musu Excellency Gwamna Malam Uba Sani daren damdam ko gezau ko ɗar.
APC, APC dai.
Mai ta farin ciki ku yi maimaici, Asiwaju ga Uba Sani, ga Uba Sani, ga Asiwaju.
Masu bakin ciki su ji haushi.
Yanzu kuma shirin Uba Sani Alheri ne zai koma batun gagarumin nasara da shugaban karamar hukumar Kajuru Honorable Dauda Madaki ya samu a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da hawansa mulki. A kwanan nan ne aka bayyana Honorable Dauda Madaki a matsayin mataimakin shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta jihar Kaduna, wato ALGON. Wannan kuwa baya rasa nasaba da irin ɗimbin ayyuka da kuma sadaukarwa da yake yi wajen ganin al'ummar Kajuru sun samu roman demokaradiyya. Mataimakin shugaban karamar hukumar Kajuru Honorable Muhammad Shahibu Baban Gwamma shi ne fara tsokaci akan wannan sabon matsayi na Honorable Dodo Madaki.
Ni ban yi mamaki don Honorable Dodo ya samu mataimakin shugaban ciyamomi na jiha ba, saboda me? Mutum ne wanda aka sani very committed somebody, kuma mutum ne wanda zaka iya cewa yau in aka ce abin nan da ya shafi ci gaba, to baya gajiya a ko ina ne da ya shafi abin da zai a ce aiki ne da ya shafi al'umma zai kawo ci gaba, to zaka samu Honorable Dodo Madaki a wannan waje ya sa kanshi, ko ma da a ce ba a neme shi ba, yakan je dan dai ci gaban al'umma. To kaga ko ina jin wannan dalili ne yasa ya jawo hankalin su mahukunta na jiha, Algon kenan, wato shi shugaban su na jiha, ko in ce da wa'yansu masu tsawata ko kuma masu faɗi a ji, suka ga cewa ganin dacewa ga wannan shi Honorable Dauda Madaki da aka ga cancantan shi yasa aka zakulo shi a cikin su 23 aka bashi wannan mukami. So wannan abu ne bai zo min da mamaki ba, saboda na san wane ne Honorable Dauda Madaki, saboda mutum ne wanda ba shi da gajiya, baya sarewa akan abin da ya gani ci gaban al'umma ne. Saboda su yanzu su ma mataimaka ne za a ce na gwamna, saboda in aka ce kamar Algon chairman na jihar Kaduna da shi mataimakin, kaga wani abu ne wanda za su dinga haɗuwa suna tunasar da junansu, wato colleagues din su ciyamomi kenan, akan duk wani abu da zai kawo ma jihar Kaduna ci gaba a ƙananan hukumomin su, kowa ya tashi yayi abin da ya dace. Saboda gwamnan mu, wato distinguished Malam Uba Sani, kun san kowane ne ana ce mai bulldozer kuma gwamnan mutane. Kaga wani abu ne wanda na san with abubuwan da suke gani a wajen shi zai kokoya su ƙara ba shi haɗin kan da za su riƙe mishi ƙananan hukumomin su akan yanda jihar Kaduna za ta ci gaba, saboda mai gagarumin irin ayyukan alheri da mai girma gwamna yake kawowa. So wannan abu yana ƙara nunawa cewa su ma za su ba 'yan uwansu shawara, tunda su ne shugabannin su, su ma akan cewa lallai tsaya da kafansu akan su ga cewa lallai sun ma al'umma jihar Kaduna da ƙananan hukumomin da suke wakilta akan aiki na gari kuma tukur kamar yadda gwamna yake yi. A ƙarke yanda wannan gagarumin mukami ya samu, Allah Ubangiji ya sa wata rana mu ji shi a najan koma na ƙasa baki ɗaya. Muna mishi fatan alheri.
A kowa ya ja da shi za ya yi wanwar. A shi ne a sama duk makiya na kar. A mai son ya ja da shi a Kaduna ahir.
To a ƙarshe kuma, duk dai akan ƙoƙari da gwamnatin Sanata Malam Uba Sani ke yi na bunƙasa ƙoshin lafiyar al'ummar jihar Kaduna baki ɗaya. A makon nan ne aka yi rabon gidan sauro a ƙananan hukumomin jihar Kaduna 23, ciki har da ƙaramar hukumar Kajuru. A lokacin bikin ƙaddamar da rabon gidan sauron, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Dodo Madaki ya yi kira ga mata masu juna biyu da masu shayarwa su tabbatar sun karɓi gidan sauro su kuma yi amfani da shi kamar yadda jami'an kiwon lafiya suka ba da shawara.
Don Allah, abin da an faɗa kuma health professionals a tabbatar an yi abin da ya kamata. Wannan mosquito in an baka, a yi amfani da shi. Gwamnati suna ƙoƙari, kar ka ce an bani ba zai amfani da shi ba. Gwamnati ta cire alhakinsa, wanda aka bashi wani abin bai amfani da shi ba, ya wani abu da shi. Kaga ranar ta ƙarshe Allah zai tambaye ka. Saboda haka muna roke ku, musamman matan mu, kamar da ita WHO ta faɗa, wanda sun karɓa rigakafi, don Allah ku shiga asibiti, akwai magunguna, wannan magunguna kyauta ne. Saboda haka muna roke ku, dan Allah dan Annabi, a ci gaba da zuwa asibiti, musamman mata, saboda in yara ba lafiya, kamar da aka yi drama a nan, kuɗin da zaka ɗauka ka ci abinci da shi, ko ka yi noma, ko ka siya taki, da wannan kuɗin zaka je asibiti. Gwamnatin Uba Sani, Balaraben gwamna, yana tabbatar cewa wani mutum ɗaya bai samu ciwon kai ba. Kun ga abin da gwamna ya zo nan ranar 29 watan da ya wuce, ya ce idan an ci gaba da zaman lafiya za a samu ababe da yawa a Kajuru. Saboda haka dan Allah mu zama masu lafiya. Wannan net Allah ya sa karbansa za ji daɗin su, yaran mu ba za su samu wani cuta ko malaria ba.
Gwamna Uba Sani ga to bakin gagari rani. Tarago Uba Sani mai kwana aiki. Wanda ya ɗau maki, telan ya san ɗinki.
To masu sauraron mu, da haka shirin Uba Sani Alheri ne na wannan mako ya kammala, sai kuma a sake tarawa a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu domin sake sauraron wani sabon shirin na Uba Sani Alheri ne kan aikace-aikacen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, da kuma Honorable Dauda Madaki. Sunana Usman Ibrahim Mahuta da na gabatar nake cewa mu kasance a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.
Hey, ha. Zakaran gwajin dafi Uba Sani za mu yi magana. Kashin bugun kashi mazan fama sa maza.